To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga mun kawo muku zazzafan update akan abin da wato ɗaya daga cikin manyan mawaƙan kudancin Najeriya ya aikata a filin wasan ƙwallon ƙafa na duniya, inda Rara ya amfani da wannan dama ya zo yana zagin shi, yana cin mutuncin shi, wanda hakan ya jawo cece-kuce mai ƙarfi a arewacin Najeriya da ma Najeriyan baki ɗaya. To, irin wannan abun da wannan wato mawaƙi ya aikata, wanda Rara ya fake da wannan yake zagin shi, sai gashi mun ga Jamhuriyar Musulunci na Iran su ma sun aikata irin wannan abun wato a wajen gabatar da ƙwallon ƙafa na duniya a lokacin da suka samu daman shigowa fili. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin menene abin da yake faruwa kuma menene aka aikata. Amma a gurguje, ga wanda ba san me yake faruwa ba, a gurguje ba tare da tsawaitawa ba, bari mu ɗan yi muku wani bayani kaɗan yadda za ku fi jin daɗi da kuma fahimtar abin da za mu sake muku na bidiyon da ke ciki wannan rahoton da muka haɗa muku. Wato abin da yake faruwa shine, mun saba a nan Najeriya ana ta ɗauke mutane, ana cin zarafinsu, wasu a kashe, wasu a nemi kuɗin fansa, wasu a musu fyaɗe, komai na wulaƙanci, ba abin da ba a yi mana a arewacin Najeriya, inda abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi kiran, an yi, an yi, abun ya ƙi ƙarewa. Idan mutum ya zo yi magana a matsayinsa na ɗan talaka wanda ba komai ba, ƙarshe a zo a kama shi a mai sharri, ba abin da ba a yi. To, wannan dai matsala gaba ɗaya ta fi ƙarewa a arewacin Najeriya. Ana nan ana nan, sai gashi abin yau da gobe ta sa kudancin Najeriya ma an fara yin irin hakan sama-sama. To, a 'yan kwanakin nan da ake gab da fara buga wasan ƙwallon kofin duniya, sai ya zama a kudancin Najeriya an yi rashin sa'a an sace wasu ɗaliban makaranta su wajen 41 da wasu daga cikin malamansu, inda mutanen kudancin Najeriya suka fito suna zanga-zanga, suna nuna alhininsu ga gwamnati akan lallai gwamnati ta tashi tsaye ta ƙwato waɗannan ɗalibai kuma ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. To, ɗaya daga cikin mawaƙan Najeriya wanda ake kiran shi Davido, wannan ƙwallon kofi da za a yi na duniya sai zama ya samu daman zai je gabatar da performance na waƙa a wannan guri. To, lokacin da ya bayyana a wannan fili zai fara gabatar da wannan performance ɗin shi, sai aka ga ya fito a jikin rigan shi ya yi mata ado da wasu abubuwa a jikin rigan kaman maɓallai, wanda kowane maɓalli a jikin shi yana ɗauke da sunan ɗaya daga cikin ɗalibai guda 41 ɗin da aka sace a kudancin wato Najeriya. Inda ta bayan rigan kuma sai ya rubuta da Turanci cewa muna buƙatan a sako mana wannan yaran. A taƙaice dai abin da yake nufi da wannan shine ya zo gabatar da wato wasanni ne na waƙa da aka ba shi dama a wajen gasan kofi na duniya, wanda duk duniya tana kallon wannan wasan, amma kuma a lokaci guda yana ƙoƙarin nuna wa duniya cewa kuma Najeriya muna buƙatan tallafi na abin da ya shafi matsalar tsaro, duba da har yanzu muna fama da wannan matsala ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kuma wannan abu ba wai ɓoyayyen abu ne, duk wanda yake bibiyar labarai na Najeriya, duk wanda ya san me Najeriya, ya san cewa arewacin Najeriya ana fama da wannan matsalan. Kuma Turawan tsinannu a kullum suna farfagandan cewa za su kawo taimako, za su taimaka, musamman ita American da a nan ake buga wannan wasan ƙwallon kofi na duniya a halin yanzu. To, wannan abu da ya nuna shine Rara sai zo yana zagin shi, yana cewa wai ya je yana fallasa asirin ƙasarsu wa duniya. Alhali abun da yake a bayyane shine ko Davido ya je ya yi wannan abun ko bai je ya yi ba, su dai wannan tsinannun Turawan sun san me yake faruwa a Najeriya, kuma wasu abubuwan damun sharrin su ne. A zahirance za su na ba hannunsu a cikin sharrin da makirci na ta'addancin da ke faruwa a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, amma a ɓoye kowa riga san sharrin nasu ne. Kuma a kullum sukan yi amfani da wannan damar cewa za su taimaka wa Najeriya, Wajen magance matsalar tsaro, amma ba wani abu suke nema a Najeriya ba in ba arzikin da Allah ya wa Najeriya ba. Da gangan suke haɗa ta'addancin ba don samu mene? Arzikin wato Najeriya. To zuwa wannan gurin a ƙara bayyana wa duniya, a ƙara tunatar da su, zai ƙara sa na farko su shugabannin Najeriya su mai da hankali wajen kawo matsalar, wato magance matsalar tsaro ɗin. Su ma waɗanda suke cewa su kawo ma Najeriya tallafi, zai zama kamar ƙara tunatar da su ne. To shine Rarara zo yana faɗin maganganu marasa daɗi akan wannan, wai dan me zai je haka? Alhali abin da ya ƙara baƙanta wa mutane rai da Rarara mafi girman shine Rarara a kullum duk matsalar tsaro ɗin da ake fama da shi a Najeriya bai taɓa fitowa nuna cewa akwai matsalar tsaro ba, kuma bai taɓa yin kira zuwa ga shugabannin wato Najeriya akan su magance matsalar tsaro ba. Kullum Rarara da an yi ƙoƙarin kawo maganar matsalar tsaro, da yake munafiki ne, sai ƙoƙarin ƙirƙiro wani abu wanda zai ja hankalin mutane, wanda zai ɗauke hankalin mutane daga wannan matsalar tsaro ɗin, sai ƙirƙiro wani abu wanda za a ƙare ana zage-zage a kan shi, amma tattauna a kai da za a kawo matsalar tsaro sai a manta da wannan, a shiga wani layi daban. Dama ya riga ya saba yin mutane wannan abu. To yana daga cikin abin da ya baƙanta mutane rai a wannan lokaci shine shi dai bai taɓa fitowa ya ce akwai matsalar tsaro shugabanni su gyara ba. Bai taɓa yin wani abu wanda ya shafi matsalar tsaro ɗin ba. Waƙoƙi kullum yana yin waƙoƙi, amma bai taɓa yin waƙa wanda ya nuna Najeriya akwai matsalar tsaro ya kamata shugabanni su gyara ba. Amma kullum ƙoƙarin shine tallata wannan azzaluman shugabannin da suke wato amfani da matsalar tsaron Najeriya, suke satan kuɗin Najeriya kullum na cewa za su siyo makamai a magance matsalar tsaro ɗin, amma ba sa magancewa. Kuma sun ƙi ɗaukan matakai akan matsalar tsaron ne saboda mene? Wannan kuɗaɗe da suke warewa masu ƙarfi suna shigar da su aljihunsu, to kada wannan abun ya yanke. To kullum Rarara bai da wani abu da ya wuce tallata su. Idan wasu suka yi ƙoƙarin fitowa suka yi ƙoƙarin nuna ma mutane cewa waɗannan shugabannin azzalumai ne kuma ya kamata su ɗau mataki akan matsalar tsaro, shi kuma zai ƙoƙarin ba yara kuɗaɗe 'yan social media, karnukan shi, su zo suna zage-zage a social media, suna cewa ƙarya ne, Najeriya wai ana zaune lafiya babu matsalar tsaro. Kullum abin da yake nunawa kenan. To wannan dalilin ya ƙara sa a wannan karan da Davido ya nuna wa duniya matsalar tsaro, ana buƙatan, Najeriya tana buƙatan tallafi akan matsalar tsaro, shi kuma zo zagi Davido. Wannan abin shi ya ƙara kawo ma Rarara baƙin jini da kuma ya sa aka kaure da cece kuce, inda abin ya yi ƙamari sosai. To Rarara ya gama zage-zage akan wannan al'amari, inda duniya ta fito ta bashi rashin gaskiya, duba da cewa dama matsalar tsaron Najeriya abu ne wanda yake a bayyane ba ɓoye ba. To ana haka su ma sai ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, su ma sun zo da jakunkunan yara a hannayensu, suna masu nuna wa duniya su ma baƙin cikinsu na matsala da suke fama da shi a ƙasar tasu, na hare-haren da ake kawo musu, ta inda ma har an kashe musu yara 'yan makarantu wanda ba su ji ba ba su gani ba, ba gaira ba dalili, wanda Isra'ila ta yi musu wannan mummunan wato ta'addanci. Tunda wannan mummunan ta'addanci lokacin kamun faɗan ya fara ne Isra'ila ta mamaye su ba tare da sun shirya ba, ta yi musu wannan mummunan hari. To inda suke nuna wa duniya cewa ga su ma fa irin halin da suke ciki, Isra'ila ta musu ta'addanci kuma abin da aka musu bai dace ba. To da haka shine idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku gani da idon ku yadda za a nuna 'yan wasan ƙwallon Isra'ila inda suke bayyana wa duniya su ma takaicinsu da baƙin cikinsu, wato 'yan wasan ƙwallon Iran nake nufi, inda za a nuna su suna bayyana wa duniya su ma irin baƙin ciki da damuwar da suke ciki na irin ta'addancin da Isra'ila ta aikata musu, wanda hakan yake tabbatar da cewa abin da mawaƙin nan Davido ya yi na Najeriya abu ne wanda yake daidai, kuma wannan guri ne da ya kamata dama ka nuna wa duniya in an zalunce ka ko ana zaluntan ka cewa ana zaluntan ka, domin a zo a kawo maka ɗaukin da ya kamata a maka a dakatar da wannan zalunci. Wannan shine ainihin ma'anar da yasa ake nuna irin wannan abubuwa a wannan guri ɗin. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani yadda ta kaya. Ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku mana liking. Mun gode, mu je zuwa.
Da bidiyo akan.
Shi to jama'a, ga abin da jahili Rarara yake aibanta Davido akan shi nan. Su ma 'yan ƙwallon ƙasar Iran sun aikata irin shi a ƙasar Amurka a daidai lokacin da suka je buga wasan su, wanda suka ɗauko jikunan yara ƙanana 'yan makaranta domin su nuna ma duniya ɓacin ransu akan harin ta'addanci da ƙasar Amurka ta kai zuwa ƙasar Iran, wanda ta kashe ɗalibai 'yan makaranta. Wato in zan ku iya tunawa, lokacin da ake yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, Amurka ta kai hari makaranta inda ta kashe yara 'yan ƙanana ba su ji ba su gani ba. To gashi nan sun yi aiki da strategy irin na ƙasar wato Najeriya, irin wanda shahararren mawaƙin Afirka gabaki ɗaya yi, wato Davido, a yayin buɗe wasan World Cup. Su ma 'yan wasan ƙasar Iran sun kwaikwaya sun yi. Rara jahili na Kahutu mai bakin kare. Wato wannan kalma ta jahilci ta riga ta tabbata akan Dauda Kahutu. Sannan kuma shi shahararren jahili ne, kamar da ba su bai so a faɗi cewa shi jahili ne. Wannan abu ashe ba tozarci bane, ashe bayyana halin da kuke ciki ne ya kamata kowa ya yi domin duniya ta shaida. Kowa ya sani gasar World Cup fa ba karamar gasa ba ce, kusan a ce babu wata gasa ta ƙwallon kafa da ta kai ta a tarihin duniya. Sannan kuma kowace ƙasa, kowace nahiya, kowace irin kabila tana da wakili a wannan wasa. To shine ake amfani, mutane masu hikima da ilimi suna amfani da lokacin da ya dace ne domin tura sakonninsu. Davido ya amfani da lokacin da ya dace domin tura saƙon shi da al'umma shi akan halin da suke ciki. Su ma ƙasar Iran sun yi amfani da lokacin da ya dace domin tura saƙon su ga duniya. Gashi nan dai kuna gani suna alhinin kisan yara da aka yi 'yan makaranta sanadiyar hare-haren ta'addanci da ƙasar ta'addanci ƙasar Amurka ta zartar akan ƙasar Iran din. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Duk wanda ya da cewa Rara jahili ne, ya yi sharing, ya yi reposting, sannan ya comment a wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace, na gode.
Duk wani celebrity a duniya, al'umma ne ke fara bashi. Duk wani celebrity a duniya, al'umma ne ke fara bashi dama har ya kai inda ya kai. Don haka ya zama haƙƙi a gare shi ya sauke waɗannan nauyuka guda uku na al'ummarsa. Na farko shine ya taya su murna a duk lokacin da suke yin murna ta shekara-shekara ne ko ta wani abu da ya shafe su a daidai lokacin da ba su tunani ba, wanda abin murna ne. Abu na biyu, ya taya su baƙin ciki da jimami na shekara-shekara ne ko na duk wani abu da ya shafe su a duk lokacin da ya shafe su. Na uku, ya ɗaga muryarsa ya yi magana da yawunsu a inda ba su isa su yi magana ba. Wannan dalilin yasa nake jinjina wa 'yan ƙwallon ƙafa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda suka ɗauki jakunkuna na ƙananan yaran da Amurka ta je ta farmaka a makaranta suna karatu, suka sheƙe su ba tare da wannan yaran su yi musu komai ba. Suka je gaban duniya a Amerika wadda ita ta musu wannan aikin, suka ɗaga jakunkunan su, suka nuna hoton su cewa an kashe mana yaran mu ko muna buƙatar adalci. Sai mutum na biyu, Davido, muna gode maka, tabbas ka ci kaɗa, domin kai ne ka kai saƙonmu inda ya kamata dama a ce ya je. Wannan ƙasar Amurka, ɗan majalisar su ne ya fito da bakin sa ya ce su suka yi ɗaukar nauyin wasu ɓangarori na Boko Haram da yake faruwa a arewacin Najeriya. Don haka muka je muka nuna musu wannan Boko Haram da suka assasa mana a ƙasar mu, to fa tana nan tana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma ba ma buƙatar ta. Muna buƙatar ko halin kaka a daina wannan abu da ake yi. Waɗannan yara da aka sace a Oyo, a dawo da su cikin aminci. Thank you, Davido. Indeed, you have made good use of the opportunity that Allah has given to you. Thank you for sending our messages to the world. We pray that Allah make this a means to bring an end to banditry in Nigeria. May Allah subhanahu wa ta'ala make it a means for your entry into paradise. You who are watching me now, go and use your